أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin littafinmu na Muwaɗɗa na Imam Malik. Yau za mu tashi shafi na 101 daidai, kuma za mu tashi hadisi na 444 daidai yau a cikin Kitabu Salatul Khawf, wanda shi ne za mu tashi insha Allah a kai a littafinmu na Muwaɗɗa na Imam Malik. In dai bugunka wanda yake na masallacin nan ne, ka duba shafi na 101, kan nan ka duba hadisi na 444 daidai. Idan mutane sun buɗa, to sai a ci gaba insha Allah. Idan kuma littafin naka ba na bugun masallacin nan ba ne, to ban san yadda tsarin naka yake ba, amma dai ka duba Kitabu Salatul Khawf, sai ka duba wato hadisi na huɗu a cikinsa, shi za mu tashi, inda ake cewa: haddathani an Malik an Yahaya ibn Sa'id an Sa'id ibn Musayyibi annahu qala: ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam az-zuhra wal asra yawm al-khandaq hatta garabati shamsu. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar da aka yi yaƙin Khandaq, shine Gazwatul Ahzab, yaƙin nan da aka yi shekara ta 5 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi dandazon na makiya addini, suka yi dandazo domin su rushe a garin Madina, su rushe musulunci, su rusa musulmi gaba ɗaya. Amma Allah ke cewa: raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan mai aziza. To Allah tabaraka wa ta'ala ya mayar da duk abin da suka shirya da kaidin su ba su samu nasara ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya kare musulmi duk da irin yawan da suke da shi, da ƙarfin da suka tara, da kuma irin hali wanda aka shiga na ƙaƙa na kayi. To a wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo cikin hadisin nan, shine sallar azhar da kuma la'asar a wannan ranar manzon Allah bai yi ta ba sai lokacin da rana ta faɗi, ya ce aka yi ta. To kaga a ƙa'ida sallar azhar ana yin ta lokacin zawali, la'asar kuma lokacin da inuwar mutum ta zama daidai tsawonsa. To kan nan magariba ana yin ta lokacin da, ko ya haƙuri, azahar ana yin ta lokacin da rana ta gushe, ba rana ta faɗi ba, ana yin ta lokacin da rana ta gushe ta bar tsakiya kenan. Kan nan ita kuma la'asar ana yin ta lokacin da inuwar mutum ta zama daidai tsawonsa, ba da zillin zawali kenan. To ita kuma magariba ana yin ta lokacin da rana ta faɗi. To amma gaba ɗaya waɗannan sallolin guda biyu manzon Allah ya yi su ne bayan rana ta faɗi, shine a zahar da la'asar. Wannan ya kawo hadisin nan ne domin su nuna cewar ana jinkirta sallah akan lokacinta saboda tsoro. To amma kuma kamar inda bayani ya tabbata, wannan hukuncin ba shi ba ne, domin wannan abin da ya faru lokacin Handak wani abu ne da ya faru kafin wato gazwatul, wato kafin ita a saukar da wato abin da muke kira bayani akan tsoro, shi ne akan sallah ta tsoro kenan. Shi yasa muka ce shi wannan yaƙin da aka je na Zatin Raƙa, an je ta ne shekara ta 6 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne aka hukunta ita sallah ta tsoro ɗin. To kuma kaga wannan abin ya faru ne bayan an yi yaƙin Khandak. To lokacin da aka yi wannan yaƙin Khandak ɗin babu wannan hukuncin yaƙin tsoro. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya zauna bai yi wannan yaki, bai yi wannan sallolin ba, kamar inda ya tabbata a hadisai ingantattu. Sai dai kamar inda shi Ibn Abdulbarr ya kawo a cikin Istizkar ɗinsa, ya kawo hadisi daga Ahmad ibn Hanbal wanda ya tabbatar da cewar wannan fa wato sallar da ake gani an yi ɗin, an yi ta ne kafin a saukar da bayani na tsoro. Kenan sai da lokacin da Aka saukar da bayani akan sallar tsoro, to duk waɗannan abubuwan sai kasance an samu mai sauƙi, an zo da tsari wanda mutum zai bi idan ana cikin irin halin tsoro. To amma ba za ka zo ka ce wai saboda tsoro ba bari a jinkirta sallah a ƙiyanta. A'a, wannan yaƙi baya hanawa a jinkirta sallah, sai dai idan akwai tafiya a cikinta, to kaga ana iya jam'in taqdimi ko kuma jam'in mai ta'akhir, kamar inda ya tabbata a cikin hadisai na matsayin wani mutum wanda yake matafiyi ne. To amma akwai kuma irin sallolinta, an ce idan an ji tsoro fa rijalan aw me aw rukbana, ana yin ta wato akan abe baɗin hawa, ana yin ta kuma a ƙafa, ana tafiya ma ana sallah. Duk wasu rukunan sallah wanda suke ma wajibi, wasu ma sauke su ake yi, amma dai ita sallar dai sai me, sai an yi ta a wancan lokaci tun da lokacin ta yayi. Domin shi kanshi yaƙin da ake ana neman taimakon Allah, kuma wasta inu bi sabari bi wasala, ai neman taimakon Allah kake, ai da sallah ake neman taimakon Allah. Idan kuma aka yi ta din cikin halin kakani kayi da wahala, sai ka tara Allah ya kawo mutum mai sauƙi a cikin rayuwarsa. Ina fata an fahimta. To amma idan kuka kalli hadisi na, duk da hadisi wanda Imam Malik ya rawato shi, za mu iya ce da ku hadisi ne wanda yake wato hadisi ne wanda yake mu ce da ku mursal, domin Sa'id ibn Musayyib bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma akwai ahadis wanda aka rawaito daga wajen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dama waɗanda suka yi wannan bayanin. Ina fa akwai hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, akwai kuma hadisi na Abdullahi ibn Mas'udin shi ma, kannan kuma akwai hadisi na Umar ibn Khattabi, shine hadisin Jabir wanda za mu ce, akwai kuma hadisi na Aliyu ibn Abi Talib. Wa'annan hadisai dukkaninsu sun zo da bayanai filla-filla waɗanda suke fitar da ainihin abin da ya faru. Ina fata da kuma abin da ya faru a lokacin da aka yi yaƙin Khandak na shi wannan sallolin da manzon Allah ya rasa. Domin idan kun kalli hadisin nan wanda aka rawaito daga Yahaya ibn Sa'id daga Sa'id dan Musayyib, ya nuna mana cewar manzon Allah bai sallar la'asar ba, bai kuma yi sallar mai azhar ba. To haka yake hadisi na Abi Sa'id al-Khudri wanda Ibn Abi Dhi'b ya rawaito shi daga shi Sa'id al-Maqburi, daga shi dan Abi Sa'id al-Khudri, shine Abdurrahman muke kiransa Ibn Abi Sa'id al-Khudri, daga babansa Abi Sa'id al-Khudri, wanda yake faɗa yake cewa ranar da aka yaƙin Khandaq, ya ce wallahi an kange mu gabarin sallah, ya ce hatta hawan lai, sai da dare ya duhu ba mu isa mu mun yi sallah ba. Ya ce wallahi haka muka dinga cikin wannan yanayin hatta kufina, har sai lokacin da Allah ya isan mana, shine wannan ayar da muka karanta yanzu, wa kafallahu almu'minina mai qital. Sai yake cewa a wannan lokaci bayan ranar ta faɗi, dare yayi duhu, ina fata an fahimta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Bilal, sai Bilal ya aka tada iqama, sai aka yi sallar azhar, aka kuma tada iqama aka yi sallar la'asar kamar yadda da yake sallatar, aka tada iqama aka yi sallar magariba, aka tada iqama kuma aka yi sallar isha'i. Yace wannan abin gabaki ɗaya, kamar inda Ahmad dan Hanbal ya rawaito, ya ce wannan fa kafin a saukar da aya ce ta me, ta yaƙin tsoro. To ka kalli wannan kaya kamar sallolin guda huɗu gaba ɗaya manzon Allah ya rasa su sai da dare ta yi me, ta yi duhu, kamar inda Ahmad dan Hanbal ya rawaito. In ban yi kuskure ba, ina ganin Imamun Nasa'i ma ya rawaito shi wannan hadisin na Abi Sa'id al-Khudri, wanda na ce daga wajen ɗansa ne Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito daga wajensa, shi kuma daga wajen Sa'id al-Maqburi, shi kuma daga wajen Ibn Abi Dhi'b. To kan nan akwai ruwaya ta Imam Muslim shi kuma wanda shi ma ya rawaito ta irin wannan. Kaga shine ruwaya ta shi Abdullahi ibn wa ibn Mas'ud, wanda shi ma daga ɗansa ne Aba Ubaida, wanda ya rawaito daga wajen Ibn wa Mas'udin ɗin. Ina fata an fahimta. Wanda shi Nafi ibn Jubair ya rawaito daga gurinsa, shi kuma Nafi dan Jubair Abu Zubair ne ya rawaito daga gurinsa shi kuma, wanda a ciki sai yake mana bayani kirikiri cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa, kuma ko shi inda Shi Abdullahi bin Mas'udin kai yake faɗa ke cewar an kange mu a wannan ranar akan salloli guda biyar. Shine hubisna yawmal khandaq an arba'i wato salawat. An kange mu gabarin yin salloli guda huɗu, kai ba guda biyar ba, salloli guda nawa? Huɗu. Ya ce su ne ba uku ba, huɗu ya faɗa. Ina fata an fahimta. Ya ce ba mu yi su ba. Ya ce sai da can dare shi ne ya ambace ta, akwai sallar azahar, shi ma akwai la'asar, akwai kuma magariba, akwai isha'i, wanda shi Abdullahi bin Mas'udin din ya aikata. Imam Muslim ne ya rawaito hadisin, wanda ya kalli hadisin nan kaga yana nuna amma shi kuma an kira sallah a ta farko ɗin. Ya ce manzon Allah ya umarci Bilal sai ya kira sallah. To kan nan sauran kuma sai aka rinka tada mai iqama kenan. Duk kiran sallah da aka yi na azhar aka kira wa sallah, amma lokacin la'asar wanda ita ma an yi ta lokacin da dare yayi, to shi kuma sai kasance an yi ta mai na la'asar din an yi ta ita ma ba tare da an kira mai sallah ba, amma aka tada iqama. Magariba shi ma lokacin ta ya ƙure aka tada iqama. Ina fata an fahimta. Kan nan kuma aka zo aka yi sallar isha'i. To ya ce duk manzon Allah sallallahu alaihi shi ya ja su wannan sallah sallallahu alaihi wasallama, kamar inda zo shi a wannan hadisi na Imam Muslim. Ina fata an fahimta. To da haka idan ka kalli wayannan kamar yana mana nuni cewar wato ranar da aka yaƙin Khandak dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi sallar ne azhar da la'asar ba a cikin me lokacinta, dukkaninsa an jinkirta ta. Ina fata an fahimta. An jinkirta ta sai da bayan rana ta me ta faɗi. A hadisin Abi Sa'id al-Khudri ya ce hatta hawan layl, sai da dare ma ya duhu. Ina fata an fahimta. Aka sami ijtima'in lailin kenan, daren ya haɗu ya yi duhu. A wannan lokaci manzon Allah ya sallaci wayannan salloli. To amma abin da na faɗa muku, duk wannan hadisin da ya kawo mana yana kawo mana bayani ne da yake mana nuni akan cewar ita sallah ta tsoro in aka shiga irin yanayinta ana iya mai bari har lokacin sallah ya ne ya ƙure. To daga nan wasu ke kallon a'a an riga an soke ta, in kuma a kanta ne kenan akwai wasu matsaloli wanda zai iya jawa mutum ya bari har lokacin sallah ne ya ƙure a addini dai. A addini bayan wannan matsalar da aka samu wanda daga baya aka soke wannan hukunci aka kawo sallah ta tsoro, wanda kaga ba za mu yi aiki da abin da ya faru a wannan lokaci domin an riga an yi nasakinta da yadda ake sallar tsoro, kamar da muka karanto hadisi na Salih ibn Khawwat da kuma daga shi Khawwat ibn wa Jubair din da muka ɗauko. To ala ayyi halin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani yanayi da manzon Allah ya shiga wanda sallah ba a yi ta a lokacin ta ba, sai dai yanayi na tafiya ana taƙadimi da ta'akhiri. Kuma ya tabbata cikin hadisi manzon Allah ya haɗa salloli guda biyu a cikin garin Madina min gairi khawfin wala safar, ba tsoro ba ne ba wani abu ba ne. Masu ruwaya suka ce suna da kallo dai baya so ya kuntata ne al'ummarsa ne sallallahu alaihi wasallama. An samu manzon Allah ya haka kan nan kuma an samu manzon Allah sallallahu alaihi kuma inda ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, an yi ruwa ranar Juma'a ne ma manzon Allah sama ya umarni da kowa ya je ya sallah ne a gida. Kuma ya zama shine sunna mafiya akasari, idan ana sallah ana ruwa sai a kira sallah a ce ala sallu fi rihalikum, kowa ya je ya sallah ne a gidajensa. To shine aka ce aka yi wannan a cikin gidaje. To amma kaga an yi a gidaje ne amma a lokacin me sallah. Amma a zo haka kawai da gangan a ɗaga lokacin sallah a ƙi, to wannan gaskiya ba abu ne da yake a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an fahimta, baya cikin sunnan manzon Allah, baya cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan lokacin sallah yayi, duk halin da ake ciki za a kira sallah. Idan dalili ya kama za a iya zuwa masallaci sai a zo, idan dalili ya kama ba za a iya zuwa masallaci ba sai a ba mutane umarni kowa ya sallah ne a gida. Sai dai su kuma mata dama duk kiran da ake na sallar jam'i su mata ba sa ciki, sukan zo jam'i ne akan zaɓi kawai nasu, amma ba akan wajabci. Da haka ba za a zo ka zo ka ce a'a ita mace dan me yasa ita mace ba za ta zo ta yi me ta zo sallah ta jam'i ba, amma tana da zaɓi. Idan ta zo za ta yi sallah ta na jam'i shikenan ta yi fa ni'ima. Idan kuma ta ce ba za ta yi ba shikenan. In ta ce za ta zo masallaci kuma dole a bata ta zo. Magana ke cewa idan mace ta nemi a za ta zo masallaci dole a barta. Rashin lafiya baya hana mutum sallah a lokacinta. Da haka idan mutum bai da lafiya a wannan lokacin zai yi sallah. Ina fata an fahimta. In mutum bai da lafiya lokacin sallah dai ta zai.
Sai dai mafiya akasarin lokutan sallah suna da yalwa na lokaci, shine aka iya samun yalwa. Kaga misali daga azahar, ai akwai lokacin da rana ta bar tsakiya, to mutum yana nan a cikin lokacin sana azahar har sai lokacin la'asar ya shigo. To ita kuma la'asar in ta shigo, mutum na nan cikin lokacin la'asar har zuwa lokacin da me magariba za ta shigo. Amma kada kowa ya manta da hadisin man adraka min salati raka'atan faqad adraka sala. Abinda Malikiya suka tafi shine lokacin ta na kaiwa har zuwa ga lokacin da za ka yi raka'a ɗaya kafin wancan lokacin me ya shigo. Sai dai hali na tafiya ko kuma wani abu yana sawa a haɗa mai sallah akan babi na umarnin manzon Allah ma shi ma sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Amma sallah ba a wasa da ita, ba a kin yinta, ba kuma a cewa bari kowa ya sallah ɗaiɗaiku, duk da akwai wasu da suke kallon in kai sallah ɗaiɗaikun ma kayi, sai dai ba ka da ladan wanda suke sallah a cikin jam'i ne kamar su Malikiya kansu. Ina fata an fahimta. To bayan waɗannan hadisai da muka karanta na Abdullahi bin Mas'udin, da kuma hadisi da muka karanta na Abi Sa'id al-Khudri, da kuma hadisi da muka karanta na Sa'id ibn Musayyib, waɗannan kaga hadisan gaba ɗaya suna mana nuni akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin Khandaq bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, sai da rana ta me ta faɗi. To amma kuma akwai wasu bayanai kuma daban waɗanda su kuma su ne Imam Bukhari ya rawaito. Kaga hadisi Abdullahi bin Mas'ud na ce da ku ruwaya ce ta Imam Muslim. Akwai kuma hadisi daga Jabir ibn Abdullahi wanda shi yake ba da labari akan Umar ibn Khattab, cewa Umar ibn Khattab lokacin da aka yaƙin Khandaq yana ta zagin wato Qurayshawa, yana zazzagin ku ya haƙuri, yaƙi ake yi, kuma zagin da yake musu ba yana zagin musulman Qurayshawa ba ne, ai shi ma kanshi ne ba Qurayshin. Ina fata an fahimta. Kenan ya subbu kufarin Quraysh kenan, yana zagin kafiran Qurayshawa. Ka duba abin mamaki, Umar bin Khattab yana zagin su ne saboda wani abu guda ɗaya, ya ce saboda sun hana su yin sallar la'asar a cikin mai jami'i, saboda sun shagaltar da su. Yace shagaluna an salatul wusta, sun shagaltar da mu ga wannan sallar. Wata ruwayar Umar yake cewa lahi ya ce gashi sun shagaltar da mu hatta ni ban yi sallar la'asar ba. Manzala ce wallahi har ni ma ban yi ta ba. Ina fata an fahimta. Hatta gharubatu shams ko hatta kada an taghiba, har sai da rana ta faɗi ko kuma ta kusa ta bi ta faɗi. To daga nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Bilal, sai aka tada sallah, sai aka yi sallar la'asar bayan faɗuwar mai rana. Ina fata an fahimta. Kenan a nan gurin bai nuna sallar mai azahar ta shiga ciki ba, wanda shi ne Imam al-Bukhari ya rawaito. To shi ma akwai hadisi na Aliyu ibn Abi Talib wanda shi ma Imam al-Bukhari din ya rawaito, wanda manzala ke cewar wato Allah ya cika kaburburansu da kuma gidajensu da wutar jahannama. Ya ce domin sun shagaltar da mu ga yin sallar wusɗa, ita ce sallah ta me ta tsakiya, sallah ta me ta la'asar. To kaga to daga nan ne manzan Allah wannan hadisi wanda yake shi ma Imam Bukhari, to duk mutum da yake da Sahih Bukhari ya duba, wato hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi. Ina fata an fahimta. To wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwa ta Ali bin Abi Talib kenan, wanda manzan Allah sama yayi musu mummunar addu'a sallallahu alaihi wasallama akan sun shagaltar da shi bai yi wannan sallar mai wusta din ba. Kuma kun sai da sallar la'asar take da matuƙar mai muhimmanci, cewa aka duk wanda ya barta, to a wata ruwa maka ce habita amaluhu, aikin sa ma ya rushe. Ina fata ko fa ka annama wutira ahluhu wa malu, kamar ya yi asarar dukiyarsa ne kuma ya yi asarar iyalinsa gaba ɗaya. Haka take rasa sallar la'asar, haka wato ita asarar ƙarfin asarar take, wato a kamanceceniya ke. Ina fata an fahimta. Na san mutum wani lokacin ba a maka bayani ba za ka gane me ake nufi da mutum ya rasa wayannan abubuwan ba. Ina fata an fahimta. Mutum zai kasa gane. Kamar ka dawo ne sai ka ji an ce da kai wuta ta kama gidanka da matarka da 'ya'yanka gaba ɗaya, waɗanda kai tana kai kuma ga tsufa ya kama ka, a ce duk sun ƙone sun mutu. Bankinka kuma an rufe banki, mai bankin ma ya gudu, federal government suna neman kuɗi babu shi. Kasuwa duk inda kake sun ce sun ƙone, inda ka aje kuɗinka dama a guri ne kan ƙone, wanda da ka ba kuɗinka babu takarda ba komai, an ce ya mutu, kuma 'ya'yan ba su da mutunci, balle su yarda da maganar. To sai a zo a ce yanzu ka yi asarar komai, To haka ita barin asarar sallar mai wato la'asar take. Shine manzala yi musu mummuna addu'a akan sun shagaltar da shi har yayi asarar wannan mai sallar asar, bai yi ta akan lokacin ta saboda yanayin yaƙi. To kuma daga baya sai manzon Allah kuma ya zo ya sallace ta. To wasu suka ce shine. To kaga idan ka kalli hadisi na zaka tarar kama akwai dan saɓani. To amma dai abin da nake so mutane su fahimta shine ranar Khandak, kamar da wasu malaman suke faɗa, ranar Khandak da aka yi, da Khandak da Gazwatul Ahzab da aka yi, yaƙi abu ne da ya ɗauki lokuta, kwanuka ya ɗauka ana haƙa wannan mai ramukan na kewaye garin Madina, ana kuma yin wannan gobe, an ɗauki ɗan kwanuka ana yin sa. To kaga zai iya yiwuwa wancan abin ya faru a wani lokaci, wannan shi ma ya faru ne a wani lokaci, kuma kowane yake ruwayar abin da wato ya ga ya kamata ya ruwayo ya rawaito na rasa wa'annan sallolin. Kenan ka ɗauko wa'ancan hadisan na Abdullahi bin Mas'udin da kuma hadisi na Abi Sa'id al-Khudri da kuma wannan hadisi na maka kawo na Sa'id ibn Musayyib, wanda na ce da kuma hadisi ne mursal, a wanda Imam Malik ya rawaito, ya nuni manzo Allah ya rasa azhar da me da asar, bai yi su ba sai dare. Muka ɗauko kuma hadisin shi Jabir ibn Abdullah wanda yake bayani akan Umar ɗan Khattab na ta zagin Qurayshawa, da kuma hadisin Ali ibn Abi Talib wanda manzo Allah ya mummuna addu'a zuwa gare su. Ina fata an fahimta, ya nuna mana cewa manzo Allah sallar la'asar ce me ya bai samu ba har sai da rana ta me ta faɗi kuma aka sallace ta. Ina fata an fahimta. To amma duk waɗannan abubuwa ne da suka faru kafin a fara yaƙi na me, kafin a saukar da sallar me yaƙi. To amma da aka saukar da bayani akan sallar yaƙi kuma shikenan, sai zama in ana yaƙin akwai sigogi wanda ake wannan sallar a cikinta, sai dai idan ta cakuɗe ne ta zama kwaɗo, ɗan adam bai san ma wannan ba bayan da za a yi a jam'i a lokacin, to shi ma ba a ɗauki wa al'umma lokacin sallah ba. Ku duba abin mamaki, to sai aka ce fari jalan mai auru kubana, to sai a yi akan abi baɗan hawa ko kuma mutum ma ya abin da. To shi yasa ana yin ta har raka'a ɗaya, idan aka rasa yadda za a yi sai a yi ta raka'a ɗaya kuma ta yi, ba za a ƙara maimaita ta ba, kamar inda ya tabbata cikin wani hadisi da na kawo muku a satin da ya gabata. To da haka wayannan abe ba da mutum na yi saboda dalili. Kuma na faɗa muku muna bayani akan sallar tsoro, ba kawai muna bayani akan yaƙi tsakanin mutum da mutum ba ne, a'a. Ko yanzu an zo an ce fa ga kuraye sun shigo gari kuma ga za mu yi sallah, ina fata an fahimta, ba mu kuma babu gurin da za a rarrafe, ana ta ce wallahi malam mu yi sallar tsoro saboda wasu su kare mana can, kada muna cikin sallah kawai an yamilu alaikum mailatan mi wahida, su zo su daren mana gaba ɗaya, kaga an samu matsala kenan. Wannan shi ma yana daga ciki. Duk da kun ga hadisan da muka kawo na Umar ibn Khattabi da kuma na Ali ibn Abi Talib sun mana bayani akan salatul wusta ne, haka cewa sallah ce ta la'asar. Duk da cewa a malikiyar da muke magana su wasu su suna kallon salatul wusta sallah ce ta me, ta asubahi. To wannan dai shi ma dai ba saɓani ba ne mutafahish, ina fata an fahimta. Ita ma sallah asuba tana da nata mai muhimmanci. Allah ya ce wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana ne mashhuda. Ta haka sallah ce da take da matukan muhimmanci. Hatta raka'atan al-fajr da mutum zai nafila ce wanda mutum zai yi kafin sallah asuba din, manzala ke cewa khairu min ad-dunya ma fiha, ta fi duniya gaba ɗaya alheri da abin da ke cikin ta. To balle kuma sallah ta me, ta asuba. Dan ka ɗauko raka'atan al-fajr kamar sallah ce ratiba ta me, ta sallah asuba wanda mutum zai yi. To kaga sallah asuba tana da matuƙar me muhimmanci, wanda hadisan da muka karanta a baya na nuna mana yadda mala'iku suke wato yin shifting, ya ce ya ta'aqabuna fikum mala'ikatu layl wa mala'ikatun bin nahar, wanda ake shifting ake haɗuwa a cikin waɗannan lokutan. Ina fata an fahimta. Da haka ita kanta asuba tana da nata muhimmanci. Da haka wanda suka ɗauke ta salatul wusta wallahu a'lam, kuma ba za mu kushe fa gaba ɗaya, amma dai abin da ya fi inganci shine salatul wusta sallah ce ta me, ta la'asar, kamar inda ya fi fitowa ƙarara a cikin bayanan manzon Allah da kuma sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. To shine Maliku yake faɗa bayan wannan, ko ina muke karanta ne yau? Qala Malikun, Maliku yake cewa hadithul Qasim ibn Muhammad an Salih ibn Khawwat. Wannan hadisin muka yi shi a baya ko mun karanta shi, hadisin Qasim ibn Muhammad ibn Abubakar da Siddiq kenan. An gane jika ne nawa?
Na Abubakar, daga cikin manya-manyan malamai a cikin garin Madina. Ya ce hadisin Qasim ibn Muhammad wanda ya rawato daga Salih ibn Khawwat, wanda ya rawato daga wajen Sahal ibn Abi Mai Hasma, in ji shi Imam Maliku, ya ce a habbu ma sami'tu ilayya fi salatul khawfi. Duk a cikin sallar tsoro ita ce mafi kyawun wanda mai na taɓa ji akan abin da ya danganci sallar tsoro. Dalili, saboda ita a wannan hadisi kamar da muka karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya sallame daga sallarsa kafin su sahabbai suka miƙe suka mi kawo nasu. Da aka lokacin da manzon Allah sallarsa ta cika raka'a biyu, ya zauna ta hiya, ba jiran ya ba, manzon Allah sallame waye, su kuma suka kawo ragowa, su ma suka zauna suka sallame kamar da muka zo a ba. Da haka shi Imam Malik shi yasa ya fi fifita wannan hadisin da hadisin farko, don shi wancan hadisin kamar yana nuni, shi na kamar sauran hadisin na nuni akan manzo Allah ya yi saurara ya jira ni, ina fata an fahimta. To shi kuma wani ya nuna cewa a'a, ba jira ya ba, yana idan da me sallarsa sai manzo Allah ya sallame, su kuma sai suka tashi suka me kawo. Domin shi a wurinsa mamu ba sa miƙewa su kawo me su kawo abin da yake kansa na sallah sai liman ya yi me ya yi sallama. Ko yanzu da na sallah a baya mun yi sallah da wasu, a lokacin da liman ke sallama, kafin ya ƙara sallama na farko ma sun miƙe, yana assalamu alaikum wa rahmatu, kafin ya ce wa rahmatullahi su sun miƙe tsaye sun ba. To wannan kuskure ne sosai. Idan liman mai sallama ɗaya ne zai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, za ka jira liman sai ya idar da mai sallama sa kafin kai ka miƙe ka kawo. Idan kuma liman wanda yake yin sallama nawa ne? Guda biyu ne shi liman ɗin. To shi ma liman ɗin da yake sallama guda biyu, za ka jira shi sai ya sallame gaba ɗaya. Ina fata an fahimta, ya idar da sallamarsa kafin sai ka miƙe. Wannan kuskure ne kawai ka ga mutum ya mi zumburi ya tashi daga liman yayi. Wannan kuskure ne sosai. Da Allah jama'a sai a yi ƙoƙari a gyara. Kada kuma ka ji kunyar gyara, domin shi sallah ba za mu daina koyanta ba, kuma ba ma ganin wai laifi ne in ba mu san wani abu a cikinta ba. Abin da kawai muke ganin laifi shine in mun sani kuma muke yin aiki da abin da muka sani. Ina fata an fahimta. Kuma akwai mantuwa, duk akwai ta a ciki. Allah Ubangiji ya ganar da mu abin da yake shine daidai. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan salatul kusufi, sallah na kifewar rana. An gane? Shine sallar kusufi, sallar kifewar mai rana. To wasu sun ce ita ce kusufi, amma la cewa kusufi kuma shine kifewar mai wata, amma wasu ka ce duk ɗaya ne. Za mu dodo mu gani insha Allah tabaraka wa ta'ala. In akwai tambayoyi a yin, babu kuma sai mu addu'a insha Allah.
To, assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zan fara da tambayar da aka yi ne a YouTube, duk da cewa bata shafi karatun da muka yi ba yau.
Bismillah.
Yake cewa gaskiya lokacin baya na ci bashi na loan apps ɗin nan da yawa saboda rashi, kuma na kasa haƙuri a lokacin. Yanzu haka na biya wasu da dama bayan kwanaki 1,300, over 1300 days. Amma abin da suka bani shi na biya. Amma kafin yanzu na biya wasu basussukan da na ci da kuɗin ruwa. To amma yanzu na ji ba zan iya biya ba saboda kuɗin ruwan kenan, saboda na ji wata tunasarwa kuma na ji tsoro. Su kuma suna mini barazana da cewa za su yi reporting NIN ɗina da BVN nawa, wanda har sun ma yi tuntuni. Yanzu duk wani abu na gwamnati ko wasu ma'aikatu ba za a bari in yi ba idan suka ɗau wannan matakin, wanda sun riga da ma sun ɗauka. To shi tambayan shi a yanzu kamar yadda ya faɗa shi ne, ya biya kuɗin ruwan da suke bin shi ne bisa lalura koko yaya zai yi?
Dama kan ya sani, ya san kuɗin ruwa haramun ne. Shi da kansa ya faɗa maka, ya ce ya ji takura ce da kuma talauci ya sa ya ɗauka. Da haka ya sani.
Ya kasa haƙuri.
Yauwa, ya kasa haƙuri. Kaga kenan ya sani. Domin inda wato bai sani ba, ai ba wannan magana za a yi ba. Cewa ya kasa haƙuri.
Kuma ya shiga cikin halin ƙaƙanika, sai ya ga kawai bari ya je ci bashi na ruwa, da haka ya sa akwai ruwa a ciki. Kuma na biyu, da zai ci bashin ai bai tambaye mu ba. Ya ce a'a malam, menene hukuncin cin ɗin wannan mai bashi? To yanzu kuma ya ci bashi ya kamu, kuma yake so mu ɗauki fatawa mu bashi kada ya biya. Domin shi ɗin ya fi kowa sanin cewar wannan bashin da ya ɗauka haramun. Barin gaya masa, gaba ɗaya bashin haram, ba maganar ma kuɗin mai ruwan ba, ka riga ka shiga cikin mai haramun, domin bashin da ka ci wannan bashin bi ainihi haramun.
Ruwan.
Haram. Amma dai Ƙur'ani ya ce in kun yi haka fala ku ru'usu ne Amwalakum.
Amwal.
Na san abin da kake so in faɗa kenan. To yanzu in na faɗa maka wannan na ce da kai to gashi ya za ka yi, kai kuma ya za ka yi da su? Kai ka ci bashin. Kai dai ka yi ƙoƙari ka fita daga cikin wannan mai matsalar da kai ka jefa kanka. Domin in na ce kada ka biya, sai suka yi reporting ɗinka, ya za a fitar da kai? Kamar yadda kake faɗa, ba zan iya fitar da kai ba. Ina fata an fahimta. Kai dai ka san me ya kai ka ci wannan bashi, ka sani. Mu faɗa kanmu me gaskiya, ka sani, kuma ka san haramun ne, kuma har ka fara biya a haram ɗin. Domin lokacin da kake biya, ka biya ne a matsayin zaka biya har da kuɗin mai Ruwan, sai ta riƙe ka.
Ruwa.
To kuma yanzu kana son fatawa da gare ni in ce kar ka biya. Dama ban ce ba ka karɓa ba, ka kusan ba zan kuma ce ka me ka biya ba, ba kuma zan ce kar ka biya ba, amma dai ka yi haramun. Ka san yadda za ka yi ka warware da su, kan nan kada ka ƙara jin wannan abin, domin Allah na rusa mutumin da yake cin riba. Wallahi Allah cewa duk wanda yake cikin cin riba, ya ce fa'azalu bi harbin min Allah wa rasulihi. Allah ya ce ayye kuwa a faɗa kowa a duniya zai yaƙi da kai, shi Allah. To yanzu an fara yaƙin. Haka ya faɗa, fa'azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Wato fa'azanu din shine ayi ne Ayye kuwa.
Ya kuwa. Shela.
A ji a shelanta. Allah ya ce da kai da shi za ku yaƙi, kuma da kai da manzan Allah za ku yaƙi. Kuma yanzu ka ce kana son manzan Allah, kuma yanzu gashi ka kulle yaƙi da manzan Allah salafu, kuma ka kulle yaƙi da Allah, domin Allah ne ya faɗa haka. Kuma Allah ya ce wanda suke cin wannan riban la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakabbathu shaytanu min al-mass. Ran tashin kiyama kamar mai farfadiya ka zaka tashi, farfadiya zaka dinga a tashin kiyama. Ya ce Allah ya faɗa haka wallahi. Bugun aljanu, ka ji ka tashi sai ka ga an make ka, sai ka faɗi saboda bala'i na riba. To kuma duk ka shiga ciki. Abin da nake buƙata gare ka shine ka tuba, domin issue ɗin riba malam bala'i ne ba. Kawai saboda an nuna maka ka zo ka karɓi bashi, za ka ɗan biya ɗan kuɗin ruwa kaɗan. Ai ba wani kuɗin ruwa kaɗan ba babba. Mu a musulunci duk ɗaya ne. Da wanda ya ce da kai zo in baka miliyan 1 za ka ba da kuɗin ruwan ₦1, da wanda ya ce zan baka miliyan 1 za ka biya kuɗin ruwan 200,000, dukkanin ku kun ci kuɗin ruwa kuma kun yi haramun. Kuma a wurin Allah ba wanda ya fi wani, kowa sai Allah ya yaƙi da shi, da wanda ya bayar da wanda aka ba. Da ka tuba ka daina wannan aiki, kuma ka je ka wanye da su mai lafiya domin abin da ɗanka. Wannan dai shi ne abin da zan faɗa. Wallahu a'lam.
Malam, dangane da wannan tambayar malam, wasu sukan ɗauki kuɗi su bayar. Misali in ka ba kaman irin akwai yanzu wanda ake kaman kamfani, in za su karɓi kuɗinka za su ce maka za su maida maka da return. Ka san za su maida maka, misali yanzu in ka ba su miliyan 5 sai ka ba su kaman wata 6, za su maida maka kaman ko miliyan 5, misali a ce miliyan 6 za su maida maka. So kai ka ba su kuɗi, su suna juyawa, sai in sun tashi maida maka za su ƙara maka da return a sama. Ya hukuncin wannan shi kuma?
Abubuwa ne guda biyu ke kanta. Na farko, sun karɓi kuɗinka ne a matsayin za ku yi haɗakar kasuwa, ɗaya kenan, ko sun karɓi kuɗinka ne a matsayin sun karɓi bashi a wurinka?
Misali suna karɓar kuɗi sai su aikin su dama.
Sukan ba mutane kamar loan haka.
Shi ne na faɗa maka.
Ai.
Sun karɓi kuɗi a hannunka a matsayin ku yi haɗakar kasuwa ne, ko sun karɓi kuɗi a hannunka a matsayin kai ma bashi ka ba su? Idan sun karɓi kuɗinka a matsayin ka ba su bashi miliyan 5 kuma suka maida maka miliyan nawa? 6, ka ci riba. Idan sun karɓi kuɗinka kuma a matsayin za a yi haɗaka ta me? Ta kasuwanci, amma za su maida maka kuɗi haka kawai su ƙara maka miliyan nawa?
Kasuwanci.
Ɗaya akan miliyan 5, kai ma ka ci haramun, domin garari ne. Shi kuma musulunci ba a san garari, shi kuma ba riba ba ce. Ina fata an fahimta. To wannan dai shi ne kenan. Abin da ya kamata shine sun karɓi kuɗi a wurinka za a yi haɗakar ne kasuwa, sai a yi lissafi na riba da kuma na faɗuwa.
Kasuwanci.
In Allah ya sa aka samu alheri, sai ku yi dumu-dumu cikin alheri. Idan kuma aka samu gaira zalika, sai da kada su karɓa haƙuri. Wannan shine shari'a, wallahu a'lam.
Malam, game da tambayan da ya yi, akwai wanda su idan kaman ka ba su miliyan 5 ɗin, kasuwancin da za su yi ba kasuwanci ba ne wanda musulunci ya yarda da shi. Su ma suna zuwa wasu su bayar da wannan kuɗin naka, za su bayar kamar loan to wasu, sai wancan su biya da interest. So daga interest ɗin da aka samu daga wa'yancan shine kai kuma za a biya ka wannan miliyan 1. So abun guda biyu ne, malam, yanzu, amma akwai na musulunci wanda su idan ka ba su, tun kan ka ba su za su faɗa maka ga abin da za su yi da shi, saboda dama su abubuwa capital bankuna ne na musulunci, capital investment ne yanzu akwai su. Amma still akwai wanda shi yake faɗa, wanda su idan ka ba su za su je su yi normal loan, za su ba wa mutane, ba ruwansu da idan kai ka zo za ka karɓa, ba ruwansu da me za ka yi da kuɗin ko menene, kawai za su baka, ok, miliyan 1 15% interest ko miliyan 1 20% interest. Amma akwai wannan na musulunci wanda su kuma idan ka ba su, kuna za ku yi magana a in aka ci riba, to daga riban da aka samu za ka ɗau maybe 50%, su za su ɗau 50 ko 40 60. In aka yi asara, su ma za su faɗa maka cewa ga da za ku raba asaran da su.
It's okay. Kaga abin akwai wani goyo ma a kai. Mutum ya karɓi kuɗi gurinka, kuma abin da zai da kuɗin kuma haramun, kuma ka yadda. Kaga shi yasa musulunci idan za ku yi haɗakar kasuwa, dole sai an fassara maka me da me za a yi siyar, kuma wace irin kasuwa za a yi. Idan mutum ya karɓi kuɗinka kuma ya fara siyan aladu yana sayarwa, an gane, kuma ya gaya ma kuma ka yarda, da kai da shi duk kun ci naman me?
Alade.
Alade. Idan mutum ya karɓi kuɗinka, ka ba da kuɗi wai za a yi kasuwa, sai ake ba mutane loan kuma suna biyan wannan me?
Interest.
Interest ɗin. To da kai da shi dama kun shiga ciki, kai ma gashi kuma za a ƙara baka me?
Interest.
Interest. Kuɗin naka yanzu ya je ya cakuɗa da me? Da datti.
Riba.
To da haka wa'annan abubuwa ne na haramun. Tunda akwai abubuwa na musulunci, a yi haƙuri. Babban abin da mutane ke da mutane kwaɗayin girman riba da kuma ragwantaka shi yake burma mutum. Kawai kana kallon kana da ₦10,000, yau wani ya ce da kai daga 10,000 nan za ka samu 15,000 kwana 2. Kaga rago ne kai. Kawai kana zaune sai an kawo maka dubu nawa? 15. Ai ko ɗanka ne kake zaune kawai ya kama kuɗi, ka tambaye shi ana ka samu. Ina fata an fahimta. Wace harka kake yi har za ka kawo min dubu nawa?
15.
Biyar kawai a cikin kwana kaza. Me ya faru? Me kake so kai da kuɗi na? Ina fata an fahimta. Shi yasa ko bankunan musuluncin ai ana ƙayyade kuma a tsara irin kasuwar da za a yi, kuma ana tabbatarwa ba a shiga cikin harkar da take mai haram ba, domin kada ta lalata dukiyar.
Haramun.
Ina fata an fahimta. Yasa duk bankin musuluncin kuɗin ka a gurin su ba za su yi amfani da kuɗin su wajen yi cin haram ba, kuma ba za su ba conventional bank loans ba. To in suka ba conventional bank loans, su kuma za su je su yi mai wannan ribar, sai su dawo da ita.
Riba haram.
Da haka akwai tsari sosai da ake bi. Allahumma sai dai ban san me yake faruwa ba, amma dai Na san wannan shine ne Wato ideal abin da ya kamata a yi shine a tabbatar da cewa dukiyarka da ka ajiye a banki na musulunci ya shiga cikin abubuwan da bai saba wa ne Shari'a da addinin ka ba, kuma sun dawo.
tsarin. addini.
Amma wannan ka ba da kuɗi, an ba da loan, sauransa, an gaya maka kawai wai ka kawo miliyan 5 za a baka 6 miliyan a kwana nawa, kawai kana kwance sai ya je ya abun nan, ba maki ma giya ya je ya sayar ko ya je harkar ƙwaya ma baka sani. Allah ya sauke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, game da rakatan alfijiri. Game da rakatan alfijiri.
Kamar da me?
Rakatan alfijiri.
Eh?
Rakatan alfijiri.
Okay, yauwa.
Yawa. Ka ce idan mutum ya shigo masallaci ya yi tahiyatul masajidi, ta ɗauke mai rakatan alfijiri.
Eh.
To ya
A ita ce idan ka shigo masallaci, kana shigowa masallaci da asuba, kuma lokacin asuba ta ne, alfijir ya keto, to duk sallar da kai a nan gurin ta ɗauke maka rakata alfijir kuma ta ɗauke maka tahiyatul masjid. Amma idan lokacin da ka shigo masallaci alfijir bai me Bai keto ba, to za ka yi tahiyatul me Masjid kan nan, sai ka jira bayan alfijir ya me keto, sai ka miƙe ka yi raka'atan me fajr.
Keto. Masajidi. Keto.
Amma idan lokacin da ka shigo masallaci dama lokacin alfijir ya me ya keto, to sai ka raka'a biyu ta ɗauke maka raka'atan alfajir kuma ta ɗauke maka tahiyatul masjid. Wa in tasawal amalani ijtama'a wa fi'li idahuma mi fastami'a. Da haka in kai ɗaya ya isa in an sami ijtima'i na ayyuka. Wallahu a'lam.
Malam, idan na zo masallaci, na zo nan masallacin misali.
Ka zo masallaci?
Eh, nan misali ba. Sai na tarar su idar da sallar asuba.
Ka tarar?
Sun idar da asuba.
Na'am.
To can kuma masallacin sai na ji lokacin suna tada iƙama ko suna cikin sallah. To ya halatta in bi su ne daga nan koko sai na je?
A'a, za ka je can ne, ba za ka bi su daga nan ba, baya halatta. Da haka shi masallaci za ka bi sallar jam'i ne a masallaci idan ka zo ka haɗu da wannan jam'i. Shi yasa ko daga bayan masallaci ko masallacin ka zo ba za ka ware ba. An ce la salata li munfaridin khalfan mi saf, ba za ka ware a bayan sahu kai jam'i kai kaɗai ba. Idan ka zo za ka tsaya inda sahu ya ƙare. Da haka dan ka ji ana sallah a can, kai kuma sai kai maza ka tafi wancan, babu laifi. Wannan doguwar tafiyar da za ka yi akwai lada shi ma a cikinsa. Sai ka tafi, Allah ya sa ka samu cikakke ko kuma ka samu koda tahiya ce, kaga ka samu me wani abu a cikin wannan sallar. Wallahu a'lam. Na'am, ina ganin lokaci ya bako. To bismillah, bari baka.
Assalamu alaikum. Allah ƙara mara lafiya. Har magallahu.
Na'am.
Idan mutum yanzu misali an zo za a yi jam'i na sallah, sai zama to kana jin alamun ko ɗan ciwon kai ko alamun zazzaɓi. Kana ga idan ka tashi ka yi sallah na tsaye za a ɗan samu matsala.
In ka tashi
Kai sallah tsaye kai za ka ɗan samu matsala. Ba ka da nutsuwa, ba ka da kwanciyar hankali, ƙila ko ma kana jin kamar za ka ɗan faɗi. Sai koma kai sallah ka a zaune, su suna tsaye. Yaya matsayin sallah ka?
Yayi.
Yayi ko?
Dama ai abin da shari'a take so kenan. Daga lokacin da ka fahimci yin sallar ka a tsaye zai zama maka bi illa, ba wai ana nufin wai sai ka ji ka kasa gaba ɗaya ba kai sallah a zaune, a'a. Idan ka ci misali za ka ga in wani tsayawar ta kamala sai ka ji kamar kai amai, ko kuma sai ka ji kamar ka mai ka faɗi saboda baka da ƙarfin mai jiki misali, sai ka zauna. Eh, haka shine shari'a. Kan nan idan ka takura sai ka tsaya ɗin, sai aka samu matsala, to kai ka samu a kanka matsala, ba daga addini ba.
Allah akbar.
Na.
Sai na biyu, kamar kana makwacin masallaci, ka ji an tada sallah, za a yi sallah, kana wannan yanayin sai ƙara jin zuwa masallacin zai baka matsala, sai ka zauna kai sallah ka a gida kai kaɗai.
To rashin lafiya yana hana mutum zuwa ne masallaci, shi ma uzuri ne wanda a ce mutum bai da lafiya.
A zaune ma.
An ko duba rashin lafiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai farko ya ce ma ai sallah, daga baya sai ya dan ji alamar me ƙarfi, sai ya ce a fito da shi. To ashe kenan da bai ji wannan alamar ƙarfin ba zai zaman sa me a gida kuma ai sallah, ya ce Abubakar ya mutane sallah. Da haka idan rashin lafiyar ka ya zama bayan da za ka yi, ba ka da ƙarfin da za ka iya zuwa masallaci, sai ka zauna kai sallar ka me a gida. Shi ma ba za ka bi sallah ba, za ka yi sallar ka ne kai kaɗai a gida.
Amma ba za ka zo ka ce bari ka biyo su sallar kai kuma kana me daga gida ba. A'a, in dai har za ka bi sallah to sai ka zo masallaci. Ai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka tada mutum an ruƙo shi ya zo sallar isha'i, ruƙo shi ake, ɗaya na nan ɗaya na nan, ana taho da shi haka a dai zo da shi masallaci a aje shi ya zauna ɗin ya yi sallar. To da haka ko ba ka da lafiya, in kana da yanda za a yi a kawo ka me masallacin, gaskiya kai ko ba lafiyar a ɗauko ka a kawo ka masallacin a haka. In kana da ƙarfi wanda za su sa ka a mota ko su ɗauko ka a wani abu ko a ɗauko ka a irin keken guragun nan ko sauransu, a turo a kawo ka masallacin kai sallah, wallahi min babil aula. To amma kuma duk da haka idan rashin lafiyar ta zan za ta wahalar da kai, to sai kai zama kai sallah ka me a gida, ita kuma shari'a ta halatta maka. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.